Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na huɗu. Anty Halima, Anty Halima. Siririyar mai suna Najima ta kwaɗa kiran sunan Anty Halimar tare da fisgo hannun Anty Bilkisu ta janye ta ta baya saboda kawo taɓaryar da Lami ta yi. Bar ta, bar ta ta jawo wa kanta bala'i Najima. Wallahi ba zan gudu ba, ƙaryar hauka take yi. Idan ta isa ta buga min ta ga abin da zai faru da ita yau ɗin nan. Faɗin Anty Halima, amma deep down tana jin tsoron kar Lami ta buga mata zabgegiyar taɓaryar da ke hannunta. Lami kuwa ƙara yowa kansu ta yi da taɓaryar ta ɗaga sama za ta kwaɗa wa Anty Halima da ta yi ƙarfin hali ta ƙi guduwa. Caraf ta ji an riƙe taɓaryar ta baya. A fusace ta juya suka yi ido huɗu da Sara, wacce idanuwanta suka kaɗa suka yi jajir alamar ta yi kuka. Cika min taɓaryana ko in ci ubanki cikin gidan nan. Lami ta faɗi da ƙarfi tana mai zaro wa Sara idanu. Don girman Allah Lami kar ki taɓa su, ki ƙyale su. Yanzu idan kika buga wa ɗaya daga cikinsu rai kuma ya zo ya yi halinsa ya za ki yi? Fizge taɓaryar ta yi tare da faɗin, to idan na kashe sai me? Ko kotu aka je babu wanda zai tuhume ni don su ne suka biyo ni har cikin gidana. Duba ki ga cikin zuri'ar da kike son shiga, su kansu tun daga yanayin shigarsu za ki fahimci babu abin arziki a gidan. Daga ganin kayan jikin wannan shanyayyiyar matar, ta yi nuni da Anty Bilkisu, kayan jikinta kwance ne. To a nan wajen mai na sama ya ci balle ya baiwa na ƙasa? Sha sha sha. Ni Allah ya yi wa Na'ima albarka da har ta je gidan su Faruk ɗin ta faɗa wa mahaifiyarsa kina ɗauke da juna biyu. Dama kuma na yi rantsuwa idan har ni 'yar Samuel da Deborah ce, ba zan taɓa bari ki yi aure da ɗan iskan yaron nan ba. Sai ga shi Allah ya kawo hanya mafi sauƙi. Ke ba ma shi ba, babu ke babu aure da kowane namiji a duniyar nan. Salati gaba ɗaya su Anty Halima suka ɗauka suna tafi. I lallai yau na tabbatar da ke ɗin cikakkiyar arniya ce kuma bakatafiya ce. Ke kin fi ƙaunar su yi ta gantali a titi suna yawon hotel-hotel, suna kawo miki kuɗi kina yi musu goyon shegu ko? Tir, shi ya sa aka ce idan za ka yi aure ka auri uwa ta gari, domin ta haifo maka 'ya'ya na gari. To ke ma kanki ba tarbiyyar gare ki ba balle ki ba wa 'ya'yanki tarbiyyar. Kamun Lami ta yi magana sai ga Na'ima da Nuratu sun shigo gidan a tare, kowacce hannunta riƙe da manya-manyan ledoji. Washe baki Lami ta yi tare da faɗin, ka ga 'ya'yan albarka wanda aka haife su tsiya na barci. Baki sake su Anty Halima suke kallon su Na'imar da sai wani yatsine-yatsine suke yi. Lami akwai ruwan wanka kuwa a gidan nan? Don ni wallahi a mugun gajiye na dawo. Mutum huɗu suka yi cinikina. Amshe maganar Nuratu ta yi tare da faɗin, wallahi ni ma a gajiyen nake tiɓis, ni mutum ɗaya ne ma ya ɗauke ni muka tafi ASA Pyramid. Wallahi ko rintsawa ban yi ba. Ruwan zafi nake buƙata sosai in gargasa jikina. Washe baki Lami ta yi tare da faɗin, 'ya'yan albarka, 'ya'yan gwal kenan. Babu ruwan zafi amma yanzun nan zan haɗa wuta na ɗaura muku. Ku shiga daga ciki na ga alama babu ƙarfi a jikinku, gaba ɗaya duk kun yi laushi. Su Anty Halima kuwa wannan ta kalli wannan, wannan sai ta kalli wannan. Haka suka yi ta yi a tsakaninsu, suna mamakin hali irin na Lami. Waɗannan kuma me suke yi a nan gidan? Faɗin Nuratu tana kallon su ɗai-ɗai. Sai da Lami ta ɓalla masa harara sannan ta ce, wai zuwa suka yi su faɗa mana sun janye auren da suke nema na Sara. Ba ki ganni da taɓarya a hannu ba, ai tahowa na in shema 'yan iska. Gaba ɗaya daga Nuratun har Na'ima kallon Aina'u suka yi tare da faɗin, ke dan ubanki tsayuwar me kike yi da ba ku tare ke da Lamin kun kakkarya ƙashin bayansu ba? Aina'u ta yi wani tafi tare da faɗin, ai ni jira kawai nake yi Lami ta fara kai hannu ki gani su ga yadda ake yi a cikin gidan nan. Don billahillazi babu wacce za ta fita da kaya a jikinta. Sai na tabbatar mun yi musu tsirara sannan mu hankaɗa su waje. Cire siririn gyalenta Na'ima ta yi sannan ta ci ɗamara da shi tare da kallon Nuratu ta ce, maza je rufo mana ƙofar gida, saboda kar su samu damar fecewa. Da gudu Nuratun ta nufi ƙofa ta saka sakata sannan ta dawo. Wani dogon sanda wanda aka ajiye a barandar ɗakin mahaifinsu Nuratu ta ɗauko, Na'ima kuma ta ɗauko muciya. Ita kuma Aina'u ta koma ɗaki ta ɗauko wata murɗaɗɗiyar bulala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasiba sai da na ce muku kar mu zo gidan nan, mu kira kawai a waya ya wadatar. Yanzu kin ga ɗaya daga cikin jahilci da rashin hankalin nasu ko? Faɗin Anty Lubabatu wacce bata cika fitina ba. Asali ma ita ta so a bi komai a hankali. Amma Mama ta matsa su tafi su faɗa musu sun janye neman auren. Wai nan tsoro kike ji? Ai wallahi sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Mu biyar ne fa.
Faɗin Rahima wacce ita ma tun da aka fara faɗan ba ta ce komai ba sai yanzu. Ba ki da hankali hala, gidansu fa muka iske su, wallahi mu ne a ciki ko kotu aka je. Ko kamun wani ya fara magana a cikinsu Nuratu ta shaƙo wuyan Anty Halima ta baya ta kai ta ƙasa. Ganin haka ya saka gaba ɗayansu suka hau Nuratu da duka domin ceton Anty Halimar, don tana kai ta ƙasa ta hau dukanta da sandar da ta ɗauko. Su ma su Lami na ganin haka sai suka hau kansu da duka. Aina'u sai zabgawa kowaccensu zambaɗeɗiyar bulalar hannunta take yi. Na'ima kuma tana maka musu muciyar hannunta. Kan ka ce kwabo kasancewar su Nuratun da makami a hannunsu, tuni jini ya fara sharara a goshin Anty Luba, Anty Halima da Najima, don sun fi kowa buguwa, ga shaidar bulala ta ko'ina a jikinsu. Sara kuwa gefe ta koma ta yi ta rusa kuka, don ita kanta ta samu nata rabon wajen ceton su Anty Halimar. Baba ne ya samu ya fito da ƙyar don ƙafar na matsa masa da ciwo sosai. Yana fitowa tsakar gidan ya tsaya turus, don tun shigowar su Anty Halimar yake sauraren komai daga ciki. Yana share hawayen baƙin ciki, babu wacce yake tausayi banda Saratu, don ya san ba ƙaramin damuwa za ta shiga ba na fasa auren nan nata da ake shirin yi. Ke, Nuratu, Na'ima, Lami, Aina'u, wallahi kafin na iso wajen nan ku rabu da mutanen nan. Ku wasu irin yara ne kamar dabbobi, kai ko dabba ba za ta yi abin da kuke yi ba. Babu wawiya mara hankali a cikinku kamar ke Lami. Wallahi kuka yi kisa a cikin gidan nan ni ne zan ba da shaida duk a tafi a rataye ku. Ɗagowa Lami ta yi tana haki tare da faɗin, to sai me idan mun kashe sun? Ai dama ni na jima da sanin ba ƙaunar mu kake yi ba ni da 'ya'yana. Kana ɗaka kana jin duk maganganun da matan nan suke faɗa min, amma baka iya fitowa ba. Sai da ka ji muna ɗaukar mataki tukun za ka fito kana wani maganar banza da wofi. Yara ku ci gaba da ɗumama min su. Ko rufe baki ba ta yi ba su Nuratu suka ci gaba da dukan su Anty Halima. Tsabar azaba Anty Luba kuka take yi tana ba su haƙuri amma ba su saurara ba. Baba kuwa dogaro sandar shi ya tare da isowa inda suke. Ya ɗaga sandar ya maka wa Lami, sannan ya kuma ɗagawa ya buga wa Nuratu da Aina'u. Ya ɗaga zai buga wa Na'ima ta yi caraf ta riƙe sandar tare da tura shi baya. Sai da ya kai ƙasa ƙafarsa ta markwaɗe. Aina'u kuwa ɗaga ƙafa ta yi da gangan ta take yatsun ƙafarsa har da murzawa. Wani irin salati Baba ya saki tare da fashewa da kuka yana mai kai hannu kan ƙafarsa da Aina'un ta mutstsike. Nuratu kuwa hannu ta saka ta dungure masa kai tare da faɗin, wallahi kar ka kuma ka kai hannunka jikina. Dan da mugun gudu Sara ta iso wajen ta ɗauke Aina'u da gigitaccen mari, sannan ta kuma ɗaga hannu ta zabga wa Nuratu da Na'ima mari, sannan ta kuma ɗauke Aina'u da mari, don a idanunta ta mutstsike ƙafar mahaifinsu. Don uwarki ni kika mara? Faɗin Na'ima tana mai nuna kanta. Nuratu kuwa muciyar da ke ƙasa ta ɗauka ta bari Sara da shi a fuska, nan da nan fuskar ya tashi, bakinta kuma ya kumbura ya soma fidda jini, don har ta wajen bakinta dukan ya samu. Allah ya isa shegiya 'yar iska, kuma wallahi ni ma sai na rama. Faɗin Aina'u tare da yin hanyar famfo da gudu, ta ɗauko bokitin da aka cika ruwa aka ajiye ta yo kan Sara wacce ke tsugunne dafe da kuncinta, da Nuratu ta buga mata muciya, sai ji ta yi sha an antayo mata ruwan sanyi tun daga tsakar kanta har cikin pants ɗinta. Saurin kallon gefenta ta yi, inda Baba yake saboda jin wani ajiyar zuciya da ya sauke, sai ta yi arba da shi a jiƙe shakaf, don ba ita kaɗai Aina'un ta jiƙa ba har da Baban. Baba kuwa kallon Aina'u da Na'ima ya yi yana faɗin, Ni? Ni ko? Ina mahaifinku za ku saka hannu ku ture ni har sai da na kai ƙasa ko? Aina'u ni kika kwara wa ruwan sanyi a jiki, har mutstsike min ƙafa kike ko? Sai kuma ya kalli Nuratu ya ce, Nuratu ni kika saka hannu kina dungurewa kai kamar ɗanki ko? Ya faɗi hakan yana nuna kansa, wasu zafafan hawaye na biyo kuncinsa. Ku je, duniya za ta koya muku hankali. Ya faɗi yana mai fashewa da kuka tare da ƙoƙarin miƙewa. Sara kuka take yi sosai ganin yadda jikin mahaifinsu ke wani irin rawa, kuma yana kuka sosai. Lami don ubanki ki zo ki bani abinci yunwa nake ji. Faɗin Safwan ɗan Na'ima. Saurin kallon Lami Na'imar ta yi tare da faɗin, yanzu Lami dama yaran nan ba su karya ba, haba Lami haba. Wannan wani irin wulaƙanci ne. Na fa bar komai na abincin yaran nan. Maraicewa Lami ta yi tare da faɗin yi haƙuri Na'ima. Dama fitowa ta kenan domin in ɗaura musu abincin, sai ga waɗannan fitinannun mutanen sun shigo. Kallon su Na'imar ta yi tare da faɗin, za ku fita ku bar gidan nan ne, ko kuwa sai kun sake ji a jikinku?
Babu wanda ya magana a cikinsu sai ma kama junansu da suka yi suka nufi ƙofar gida. "Sake ni Saratu, ki je ki buɗe musu ƙofar gidan ki ba su haƙuri ki dawo." Faɗin Baba yana mai share hawayen da suka kasa tsayuwa a idanuwansa. Sara ba ta sake shi ba sai da ta kai shi wajen barandarsa, sannan ta nufi ƙofar gida da gudu. Nan ta yi arba da su suna ta kiciniyar buɗe gidan. Hannu Sara ta kai bayan sun ba ta hanya ta buɗe musu gidan, tare da saurin kai gwiwoyinta ƙasa ta shiga faɗin, "Anty, don girman Allah ku yi haƙuri da abin da 'yan uwana suka yi muku. Ku." Katse ta Anty Bilkisu ta yi tare da faɗin, "Matsa mana a hanya mu wuce tun kamun na yi bal da ke a nan wajen." Anty Luba kuwa saurin cewa ta yi, "Mai ya kawo maganar bal kuma? Ke je ki gida mun ji mun yi haƙuri. Ba mu hanya mu wuce tun kamun shan ruwanmu a duniya ya ƙare. Wannan da muka sha ma ya ishe mu ishara." Ta faɗi hakan tana mai buɗe gidan. Karaf gaba ɗayansu suka yi ido huɗu da Faruk da ke ƙofar gidan. Da sauri Sara ta miƙe tana kallon sa, kallon irin na bankwana. Najima kuwa tana arba da shi ta fashe da kuka tare da soma labarta masa abin da ya faru. Wani irin yunƙuri Faruk ya yi zai faɗa cikin gidan, ganin yadda jini ya ɓata gaba ɗaya gaban rigar antis ɗinsa da ƙannen nasa. Saurin riƙo su Anty Luba ta yi tare da faɗin, "Ba da yawuna ba wallahi ka shiga cikin gidan nan. Yaran da har mahaifinsu duka suke yi, to uban waye ba za su daka ba a cikin faɗin duniyar nan? Faruk, dama inda kake neman aure kenan? Wallahi tallahi ko da a ce yarinyar nan ba ciki ba ne a jikinta, kai da ita sai dai a lahira, idan da rabon auren a can. Sam wannan gidan ba gidan haɗa zuri'a da su ba ne." Sara kuwa da sauri ta fito daga cikin gidan ta zube a gaban Faruk. Ko kafin ta buɗe baki ya ɗaga hannu ya wanke fuskarta da gigitaccen mari tare da nuna ta da hannu ya ce. A gigice Sara ta ɗago tare da dafa kuncinta ta ce, "Faruk." Sai da ta ja sunan cike da tausayi tana kallon fuskarsa, hawaye na shatata a idanuwanta. Bakin Faruk har rawa yake yi wajen faɗin, "Kar ki kuskura ki ƙara kiran sunana a nan wajen, idan ba haka ba karya ki zan yi billahillazi. Wawiya shashasha mai fuska biyu. Ashe watsatsiya ce ke kamar sauran 'yan uwanki. Kin cuce ni Saratu da har kika saka ni na ɗauki dakon sonki a cikin zuciyata har tsawon shekara. Allah ya isa tsakanina da ke, kuma ki sani, ko da a ce daga ni sai ke ne muka rage a duniya har sai dai na mutu babu aure. Banza budurbazar." Kuka Sara ta fashe da shi jin zafafan kalaman da Faruk ke faɗa mata. So take yi ta buɗe baki ta ce wani abu, amma rawar da bakinta yake yi ya hana ta iya furta ko kalma ɗaya. Ji ta yi an watso mata fefas a fuska, bin fefas ɗin ta yi da idanu, sai kuma ta kai hannunta da ke rawa ta ɗauki fefa ɗin ta buɗe. Waro idanuwa ta yi ganin fefa ɗin scanning ɗinta ne har guda uku wanda ta yi jiya. Ba ta iya cewa komai ba don ta san babu abin da za ta faɗi wanda zai saka Faruk ya yarda da ita. Tsirtar da miyau Faruk ya yi tare da kama hannun Anty Luba ya ce, "Anty, mu wuce a nan kada amai ya kama ni don Allah, don ganin fuskar yarinyar nan kawai yana saka ni tashin zuciya." Runtse idanu Sara ta yi tana jin bugun zuciyarta na ƙaruwa, tamkar yadda jirgin ƙasa ke malala gudu a kan titinsa. Ba ta iya tashi a wajen ba, sai da ta kwashi mintuna kamin ta miƙe, shi ma sabida mutanen da suke wucewa suna zunɗanta ne, ya saka ta yi ƙarfin halin tashi ta tura ƙofar gida ta shiga. Kai tsaye ɗakin mahaifinsu ta wuce, duk da maganar da Lami take mata a tsakar gida tana yi wa yaran Na'ima wanka, amma ba ta kula ta ba. Tana shiga ɗakin ta zube a ƙasa sai da gwiwoyinta suka bugu da ƙasa, amma ba ta damu da zafin da ta ji ba. Wani irin kuka mai tsuma zuciya ta fashe da shi tare da faɗin, "Wallahi, tallahi, billahillazi Baba ban taɓa sanin wani ɗa namiji a rayuwata ba. Baba ba namijin da na taɓa taɓawa. Ban san ta yadda aka yi ciki ya shiga jikina ba. Na shiga uku na lalace Baba. Shi kenan ni ma ba zan yi aure ba." Sunkuyar da kai Baba ya yi yana mai zubar da hawayen tausayin Sara. Da ƙyar ya iya ɗago kai ya kalle ta tare da faɗin, "Saratu, da ba don Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi hani da a ɗauke mace a birni a kai ta ƙauye ba, da na ce ki tattare kayanki ki koma Wamba, ki yi aurenki a can. Amma kuma Saratu babu ta yanda za a yi ki samu ciki ba tare da ɗa namiji ba. Kin tabbata ba ki taɓa zuwa wani waje ba an ba ki abin sha kin sha? Wataƙila ta nan aka yaudare ki." Girgiza kai Sara ta yi tare da faɗin, "Baba ban taɓa zuwa fati ba, ko ƙawaye ba ni da su balle su gayyace ni." Shiru Baba ya yi na tsawon mintuna 5, sannan ya nisa tare da ɗagowa ya kalle ta ya ce, "Je ki ɗakinki Saratu, Allah shi ya san abin da ke ɓoye."
Duk wanda yake ƙoƙarin cutar da ke, insha Allah Allah ba zai ba shi dama ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.